والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسعد وسعيد وطلحة الزبير وأبو بيدة بن جراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقداب فريد الدهري على الإطلاق حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر إلى الكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتعرف بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 152 a cikin jiyomu na Jawahirul Ma'ani, jiyowa na biyu. Allah Ubangiji ya ba mu nasara a cikin dukkan abin da muka tunkara, jahil Mustapha. Muna magana ne akan haƙiƙatul ujubi. Mun yi magana a baya, za mu sake warware wasu abin da sufanci yake tsaye a kai, a gane kowane abu kujeransa. Mun yi magana akan menene ɗama'u, menene istislamu, menene tafwidi, menene taslimi, menene itimadi, menene duk kowane ana bayani a kansa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. To mun shiga wani muhalli wanda jiya muka ce Imamu Zaruki yana cewa Yusa a sahabuhu yana yi wa almajiransa wasiya min jumlati ma awsahum bihi, daga cikin abin da yake musu wasiya da shi, ƙala lahum, yana ce musu azimu ulama, ku girmama malaman shari'a, ku girmama malaman shari'a, fa innahum hamalatu shari'ati, domin su ne wanda suke ɗauke da shari'a. Amma wala tukhaliduhum, kar ku yi mukhalada da su, ku girmama su amma kar ku yi muhalada da su. Fa inna nufusu galibatun alaihim, domin son zuciya, nafsu galibatun alaihim, suna rinjaye a kansu, suna samun rinjaye kansu. Wa ma bari'u nafsi inna nafsa la marata bisu'i illa ma rahima rabbi. To akan wannan, kaga wannan kalman a wajen wasu zai dame su, saboda gabaki ɗaya ba za su fahimci inda aka sa kai ba. Amma ainihin abin manzala sallallahu alaihi wasallama wasiyan da ya shi Zaruƙi ya bayar shine wasiyan da manzala ya faɗa wa Abu Juhaifa: salil ulama'u, malamai shari'a tambayan su ake yi, wahala hukama'u, masu mulki muhalada ke da su, cuɗeɗeniya, wasabal kubara'u, masu girma su kuma abokantaka ke da su, su cuɗanya ke da su.
An fahimta? Idan ka tafi a wajen malamin shari'a zalla ka ɗauke shi, za ku tafi hamalatu shari'atu, amma akwai abubuwan da ya zamo musu tarƙoƙo ƙwarai wajen idraki da fahimta. Wajen idraki da fahimta ba za su iya samun abun ba balle su gane. To kaga ashe dole salil ulama'u wahalar hukama'u wasabal kubara'u. Kaga wannan maganta nabi ne. Amma in an samu ɗimautattu gaba ki da sai dan me aka yi haka kaza, a kowane kujera ko kujeransa ne. Imam Maliku lokacin da Imam Shafi'i zai bar nan, Imam Maliku abin da ya faɗa wa Imam Shafi'i da zai sallame shi, sai ce masa, idan ka tafi wala taskunu ruduna, kar ka zauna a ƙauye, fa ya dafa Allahu nuru ilimaka, iliminka zai sauka, saboda ya dafa Allahu nuru ilimaka, iliminka zai zamo babu, don ba masu karatun da su ɗauka a wajenka. Ya ce idan ka shiga binni, wasu kubara wahalar hukama'u, ka zauna da masu mulki, saboda in mahaukaci ya tasa maka to su da su tsare maka. Wannan sallama da Imamu Shafi'i Maliku ya masa kenan, ya ce in sun tasan maka to su kuma su masu mulki za su tunkuɗe maka. Ya ce in kuma ka zo zama wajensu, in ji Maliku, ya ce kar ka zauna kusa da su, saboda kar wanda ya fi ka kusanci da su ya zo a ce ka tashi, don hankalinka kar ya ɗagu, ma'ana ka koma gefe. Kaga dai sal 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 shine matakin. Wannan shine asalin yadda abubuwa suke gudana. To kowane abu a kujeransa yake tafiya. In aka ce a kawai a yadda aka ga dama, to ba za a iya tafiya ba. Shine Allah ya taimake mu. Min imla'i halaina, wannan shine imla'in Shehu Tijani da ya mana. Wasaltu radiyallahu anhu, an tambayi Shehu Tijani an menene haƙiƙatul ujubi, menene haƙiƙan ujubu, jiji da kai, me haƙiƙansa? Fajabar radiyallahu anhu bi qawlihi, sai Shehu Tijani amsa ya ce ma'anansa huwal istizamul amali, shine kamba aiki. Eh, kamba aiki. Misali mu ne kaza, mu muka aiki kaza, haka dai ko me ka dinga kamba mashi. Wani siyano minnatillahi alaihi, kamanci da kuma ba aikinka ba ne, zaɓi ne na Allah ya yi maka dan ka yi. To wannan shi ne nisiyanul minnati. Dama bala'i yana daga cikin mu ne muka yi kaza, in ba mu ba kaza. To ai duk wani aiki an saka ne ka yi aiki, an saka ne. In an jona ka ta ɓangaren ɗaukaka, to an yi maka ne don ka ɗaukaka ka yi daraja. In amma don ka ɗaukaka ka yi daraja, to kar ka yi ka buɗe wuta kana ganin ba don ku ba da kaza bai ba, ba don ku ba da kaza bai ba, za a iya cire ka a ba wani ai. To wannan shi ake kira minna. Da shi yasa da'iman kullum in kaga sufi yana tafiya, shi ya fi ganin shuhudul minnati. Wannan shuhudul minna din shi yake karya ujubu.
Duk abin da kai ka ga la haula laka wala quwwata la minka wala laka wala ilaika illa ilallahi. Ba ƙarfinka ba ne, ba dabararka ba ne, ba daga gare ka abin ya zo ba, a an jona ka ne kawai don kai daraja. To kaga in ka zauna wannan ba ka yi ba ujubu. Shi ne shi Ibrahim yake cewa na fani la sharara ɗaha wa saƙali rijalu tuƙa. Na fani la sharara ɗaha, manzo Allah ya kore mu duk wani asharari a cikin mu. Wa saƙali rijalu tuƙa, aka koro mutane masu tsoron Allah, wal ilmu rushd wal fauzi, irin wayannan. Allah ka samu daga cikin almajiran Shehu. Wa haqiqatu riya'u, haƙiƙan kuma riya, kaga al'ujubu wa riya ko huwa al'amalu, shi kuma aiki ne lajalin nasi, aiki ne wanda ake dan mutane, a yi aiki dan mutane su gani. Liyajalin nasi liraja'in nafi minhum, ko mutum yana aikin dan kai ma ka kusance shi ka amfane shi. Nafi minhu hissi aw ma'anawi, hissan aw ma'anawiyan, aw li dafa'i darri aw hawfin minhu, ko kuma ka yi abin don neman a tunkuɗe maka wani bala'i, ko kuma ka yi don ka samu wani amfani. Wannan shi ake nufi riya. Saboda haka ashe riya bala'i ne. To riya ko ba a kashe ta sai da wani irin aiki. Domin wanda Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa riya tana shiga cikin aiki, amma abin da riya ba ta shiga ciki shine salati wa Annabi Muhammadu. Amma duk aiki riya na shiga. Kaga a tambaya har karatun Qur'ani riya na shiga, amma salati wa manzala riya ba ta shiga. Riya ba ta shiga. To kaga banda doktoci ya za su yi state su fitar da wannan? Ko ya kai salati wa manzala, ka tara duniya ka ce ina son yi salati wa manzala ne, ku ji Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima gulik wal khatim lima sabaqa nasir al-haq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdar lazim. Allah zai maka salati 10, mala'ikun Allah za su maka salati goma goma. Shiri ya baya taɓa komi a ɓangaren salati, riya ba ta shiga. Amma ka isa ka yi sallah, sallah riya na shiga, azumi riya na shiga, zakka riya na shiga, duk abubuwan da ka sani nan, karatun Alkurani riya na shiga, amma salatin Annabi riya ba ta shiga. To riya aikinta kenan Allah yake yi. Shi yasa manzo Allah yake cewa iyyakum wa shirkul asgari, na ne ku kar ku yi karamin shirka al asgari. Aka ce wa ma shirkul asgari ya Rasulallah? Ya ce ariyau. Wa fi riwayat inna shirka la fa alaikum min dabibin namlati ala safa fi lailatul muslimati. Shirka tana shiga cikin aikinku kada bibin namlati ala safa, kamar yadda kurman dutse, bakin dutse da daddare, kurman dutse, bakin dutse da daddare. Inna shirka la fa alaikum min dabibin namlati ala safa fi lailatul muslimati. Shirka na tafiya kamar yadda a bakin dutse Shirka zai zauna a kan dutsen. Misali, yan ana tafiya, mana idan shirkan ana annamlatu, tururuwa, tana tafiya akan dutse da daddare, daren mai duhu, da safe ka nuna kafanta gurin da ta taka. Zai yi. Saboda haka shirka ke shiga aikin mutane. Shi ake kira shirkul asgari, shi ake kira shirkul agaradi, wanda za ka yi aiki don neman Allah ya biya ka, shirka ne. Wa mafi yawa za ka ga mutane kuma akan wannan suke tafiya. Allah kiyaye. Wa haƙiƙatul amali, shi haƙiƙan aikin, huwa muɗabaqatu amrullahi, shine muɗabaƙa na aiki, muɗabaqatu amrullahi shine muɗabaƙan al'amarin Allah zahiran wa badinan. Muɗabaƙan aikin Allah zahiran wa badinan min haisu ma huwa. Ka gani, dacewa da al'amarin Allah zahiri da baɗin, min haisu ma huwa huwa, ta gurin da shi ne shi wani ya tattawa juhu ilallahi, da niyan an fuskantar da abin da Allah yake nufinka da shi, binti sali amrihi, shi ne aikin. Ka yi aikin don shi, manufanka kenan. Amma wannan aikin, wallazi ya'malu lillahi mutawajjihan ilaihi, wanda ya aiki dan Allah ya fuskanta wajen Allah, amma raja minhu sawaba ala amalihi, yana neman kuma fadalan Allah ya baka aljanna, shi daban yake tafiya. Na yi amma ba dan ka biya ne ba, amma Allah ka yi halittanka sunansa aljanna, kuma gida ne na masoyanka, to in Ubangiji ka bani zan so. Fahaza mahalta rafi fi rijalu, wannan shine gurin da mazaje suke hawa hawa. Famin ƙa'ilin, wani ya ce in dai za ka yi ibada wa Allah ka nemi a baka wani abu, bi ibdalihi wala sawa wallahu, ko kaya aikin banza, babu lada. Wa min ƙa'ilin, akwai kuma da ya ce bisihati ya yi daidai, wasu sawabi, kuma za a samu ladan. Wa min ƙa'ilin, akwai wanda ya ce bi ibtalil amali, aiki ma ya bace, hatta yarju sawaba alaihi, har sai mutum ya nemi ladan da aka yi, sai yana neman ladan. Kaga magana uku kenan. To kowanne akwai, in mutum ya faɗi abin da ya faɗa, ya faɗa ne a fahimtar abin da yake kai. Sai ka koma level ɗin da kake kai, sai ka ga amma wane ne ke sama da kowane? Wanda ke sama da kowane shi ya kamata ka kama, shine ka yi ba don neman lada ba, sai don zatin Allah. Haka wata haƙiƙu fi haza, ka tabbatar da abin da ke cikin wannan maganganu guda uku, annal amala lillahi ta'ala khalisan, shi aiki na Allah ne ta'ala khalisan, ana yin sa ne. Lam yakun alladhina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahum al-bayna rasulun min Allah yatlu mutahhara. To kai aiki ne na ikhlasi, yani kai shi da ikhlasi halisan lali sawabi, ba dan neman lada ba, wala li dama'in huwa, ba kuma don wani kwaɗayin wani abu ba. Huwal afdalu, shine yafi. Kaga ta haƙiƙi kenan, kai ba don neman lada ba, ba kuma dan wani kwaɗayi ba. Huwal afdalu wa aula wal a'la, shine mafifici kuma shine mafi ɗaukaka. Dalilin magana ƙaulu subhanahu wa ta'ala, shine faɗin Ubangiji, ma haka anu fi zaburi, manzo Allah, Ubangiji ya faɗa cikin kitabun Zabura, ya ƙulu inna awad awa da'i, abubuwan da na fi so daga cikin masoyana, man abadani ligairi nawali, wanda ya bauta mun ba dan dan ba shi ba. Eh, ka gani, man abadani ligairi nawali, wanda ya bauta mun ba dan zan ba shi wani abu ba, lakin ya yi bauta mini li rububiyati haqqaha, dan haƙƙi na Rabbu a ba ta haƙƙinta, ta cancanta a yi mata haka, ta cancanta a yi mata haka. Wa haka anu fi ba'd al-kutub manazala, an hakaito cikin badin wani littafi a cikin littattafan da aka saukar, ya ƙulu fiha, Ubangiji yana faɗa, wa man azalamu, waye fi zalunci, mimma abadani, fiye da wanda ya bauta mu, lijannati, saboda aljannata, aw nari, ko saboda tsoron wutana. Law lam ukhlaq aljannati wala nara, wato da ban halicci aljanna ba ko da ban halicci wuta ba, alam akun ahlan, ban zamo na cancanta a bini a mun ibada ba, li'ana abuda, ban zamo haka ba. Kaga wannan shine matakin da fi shi yasa maganan sufaye shine kokoli a cikin duk maganan kai aiki don neman lada, amma kai aiki don zatin Allah nasu yafi. Wayan kana lidamayin, idan mutum ya yi aiki ya yi kwaɗayi, waraja sawabi, ya ƙaunaci samun lada, falamalu sahihun, ladan aikin ya yi a level ɗinsa, makbulun, kuma karabba, musabun alai, kuma za ba shi ladan. Amma ya sha bamban da dai wanda ya yi dan zatin Allah kawai. Wassalam. In ta mini imla'i halina, abin da shautu ya ne rubuta mana kenan. Allah ya saka da alkhairi. Wasu altu, na tambayi Shehu Tijjani, in ji shi mai littafin, radiyallahu anhu, an ma'ana ismu al'adalu, ma'anan suna Allah al'adalu, me suna Allah al'adalu? Fa ajaba, sai amsa bi qawli al'adalul ilahi, shi adalci na Ubangiji, huwa idahu li kulli shay'in min nafsi, shine Ubangiji zai ba komi min nafsi da kansa, ala dabaki ma sabaqa lahu fi ilmin azal, gwargwadon abin da ya gabata cikin iliminsa na azal. An yi niyan za a maka kaza, wannan adalci ne, ba za a canza ba. Saboda haka shi arziki yadda yake a ƙa'idan Allah, tuntuni abin da Allah ya rubuta maka shine arzikinka, ba za fasa ba. In yau da ka mutu, to sai an tara wannan dukiyar da Allah ya rubuta zai baka, zai baka, ba zai fasa ba, ba zai rage ko ɗaya ba. Yawa ka mallaki biliyan da misali biliyan 1 za ka yi, kuma shekara ɗaya za ka yi a duniya, amma za baka biliyan 1 ko tiriliyan 1. Ana fahimta? Tiriliyan 1, amma shekaranka ɗaya za ka yi. Kaga kwana nawa kenan? Kwana 360. Wannan zai baka awa miliyan 6 da ɗari 800,640 awoyin da za ka yi kenan. 800,640 awan da za ka yi kenan a duniya. To wannan a ce Allah ya baka tiriliyan 1, ranar da za ka koma ga Allah, a ranar cas kafin ranar ko a ranar ko a ƙarshen rayuwarka na rana, sai wannan arziki ya faɗa hannunka. Sai biyu. Ko a sarrafa maka ko a sarrafa maka ko ka sarrafa, amma dole sai ya shigo. To wannan kaga adalu kenan. Wannan bi mizanin, a mizanin da yake yastahillu alaihi naqasu, an kore babu tawaya ciki, wa ziyadatu babu ƙari, ba za a raga ba, ba za a ƙara ba, abinda Allah ya niyan shi zai shiga. Fa haza ko ma'anan ismul al'adalu, wannan shine ma'anan sunan Allah al'adalu. Intaha min imla'ihi alaina radiyallahu anhu. Abinda Shehu Tijjani ya rubuta mana kenan, Allah ya saka da alkhairi. Wa mimma an shada sayyidina, yana daga cikin ƙasidar da Shehu Tijjani ya rubuta mana, wa ardahu man fatahu husnu wajhi fatahu al-isanu. Man fatahu husnu wajhi, wanda bai samu hasken fuskan mu ba, fatahu al-isanu, abubuwa da yawa sun tsere masa. Wa man ra'ani ra'ata haƙiƙa, duk wanda ya gani rata haƙiƙa, ya ga abubuwan gaskiya, wata biyano da bayyana. Zahartu fil jismi, na bayyana a jiki, fi kashfin, a cikin kashfu, wa fi kitmani, da abin da aka ɓoye. Fali hafa'in wali sirrin wali ilanun, ina da ɓuya, ina da sirri, ina da kuma bayyana. Lama hasalna na jauna min man tunajina, lima hasalna, abinda muka sadu da shi, na jauna mun tsira, man tunajina, wanda ne mai tsiratarwa da mu. Au hali lana fauqa ma narju munajina, ko kuma hali lana fauqa ma narju, abinda muke ƙaunan munajina, abun ka munajatinmu. Wa qad jalana tajalla fi mujalina, wa qad jalana ya bayyana, tajalla bayyana, fi mujalina, mahallin bayyanan. Faman lahu mahawina, wanda ya ce zai shafe mu hata ya jalina, har ya bayyana gare mu, ba zai iya ba. Zakara na Sayyidina Musa alayhi salamu, ya ambata Sayyidina Musa alayhi salatu wassalamu ya ce marida, ya yi rashin lafiya, faɗala marduhu, sai rashin lafiyan ya tsawaita, fanadatu lashibata, sai bishiya wani ciyawa ya kira shi, ko ashbu ciyawa, an kilini, ciyawa ta ce ka ci ni, fashafa'uka ya hasulubi, idan ka ci ni to rashin lafiyanka za ka waraka insha Allah. Faƙala laha, sai ce mata, la jarama, ba mamaki, annallahu wal shafi, ban ba na mamaki in Allah zai iya warkar da ni da ke. Suma ba da zalika, sannan bayan wannan lokacin, shaka marduhu ilallahi, sai ya kai ƙarar rashin lafiyarsa wajen Allah. Ba marahu bi akali tilkal ashibati, sai Allah ya masa wahayi ya ci wannan bishiyar ko ciyawan. Fakala, sai ci, fasda da marduhu, da ya ci ya warke, yanzu kuma da ya ci sai rashin lafiyan ta ƙaru. Fashaka ilallahi, sai kai ƙara wajen Allah. Famarahu bi dhahabi ila dabibi, Sai Allah ya ce je ka wajen dokto. Falama zahaba ila tabibi, lokacin da ya je wajen dokto, washi ka ilai, ya faɗa masa halin da yake ciki, amaru bi aka tilkal ashbati, sai Allah sai dokton ya ce masa ya ci wannan bishiyar kuma. Fakala, ya ci, fabari'a, sai ya warke. Faƙala, sai ce ya rabbi ma haza, Ubangiji ya abin yake ne? Karon farko bishiyar ce ta ce ya ci, ya ci kuma ya samu waraka. Ciwon ya sake dawo masa, sai ya ce to Allah ga ƙarana. Sai ya ce ya ci. Ubangiji sa ba shi izinin ya ci, ya ci, ciwon kuma ya ƙaru. Sai ce to ya sake tambayin Ubangiji, Ubangiji ka ce in ci, na ci, kuma ga abin da ya faru. Sai Allah ya ce masa je ka wajen dokto, saboda nuna masa hikiman Ubangiji. Ya je wajen dokto, sai dokton kuma ya mai da shi akan ya ci ɗan bishiyan ganyen ciyawan, ya ci kuma sai ya warke. Sai ce Ubangiji ya rabbi mahaza? Faƙala rabbu subhanahu wa ta'ala, Ubangiji ce shafaituka min gairi madawatin, na warkar da kai ba tare da magani ba, lita alamu ƙudurati, don kasan ƙudurata ne. Karon farko. Wa bila shi shati, na warkar da kai kuma saboda ka ci ganyen bishiya ko itaciya ko ciyawa, lihikimati, lita alamu hikimati, don ka san hikima na ne. Wa zittu fi mardika, na ƙara maka rashin lafiya ne na biyu, lita haƙiƙi ƙahari, saboda ka tabbatar da ƙaharina wa sadawati da tumbena. Wa halaltuka, na sa ka kaje ala ɗabibi, wajen mara dokto ne, litarifi tartibi mamlakati, don ka san jerin tsarin da na shirya mulkina. Anna shafi, ni ne mai warkarwa, liman asha'u bi man asha'u, ni ne mai warkarwa liman asha, da abin da nake so, bi ma asha'u, da abin da na so. Wassalam. In ta min ilahi halaina radiyallahu anhu. Wannan Shehu Tijani shi ƙara kawo mana wannan. Wasaltu radiyallahu anhu, an tambayi Shehu Tijani an haƙiƙatul makari, menene haƙiƙan makaru? Makaru, shi makaru wato duk abin da mutum zai kar ya yadda da makarin Ubangiji. Eh, Allah zai maka kaza, Allah zai maka kaza, Allah zai maka, to kar ka dogara ka tsaya akan haka. Komi shi Allah la yas'alu amma yaf'al. Allah ba a tambayansa dan me kai. Eh, wa hum yus'aluna. Mutane su ake tambaya, amma Allah ba a tambayansa dan me kai kaza. To kaga idan an ce in kai kaza za ka shiga, in kai kaza za ka shiga, in kai kaza za ka shiga aljanna, to ba faɗan wannan maganan sai ka nanike ka zo kuma duk wani abu na sabawa ka ci gaba da yi saboda kana ganin kayi wannan, ba haka ake yi ba. Ko sahabban manzala sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka ba su izini an ce a mutanen Badar za su iya yin komai ba komai, sai suka kara tsoron Allah. Haka ya kamata. Sai aka tsoron Allah da ganin girman Allah, ba don ina an ce ka yi komai kai ba komai kuma sai ka ci gaba da abubuwan da yake bai da kyau, ba haka aka gaske ba. Wala ya manu makarullahi illa alqawmul khasiruna. Ba wanda ke amincewa da makarin Ubangiji sai mutane masu hasara. Allah ya kiyaye. Shehu ne ke cewa almuminu indi, mumini a gurina, man Yara zunubuhu ka annahu tatal jabali ya khafu an ya alaihi. Mumini a wajena shine wanda yake ganin zunubinsa kamar yana gindin dutse, dutsen yana son ya faɗa a kansa. Ya ce to wannan shine mumini a gurina. Shine khawfullahi kenan, tsoron Allah. Sai ce wanda kuma ba haka ba, faka annahu ya marra ala anfi zubabu. Mutumin da ba mumini a wajena ba, kamar wanda ya murru alaihi zubabu, kamar mutumin ne zai aiki yana ganin kamar gudun kuda ne a wajen fuskansa, wani ya wuce kawai yana gani ya ci banza. To ba yadda da wannan ba, ba a son irin wannan. Allah kiyaye. Fa ja ba Shehu Tijani radiyallahu anhu bi qawli haqiqatul makari, haqiqan makaru huwa izharun ni'mati, shine bayyanan ni'ima alal abdi gabawa, wa basdiha lahu, yanda aka shimfiɗa ta wa bawan. Shi bawa saboda makaru, idan makaru Ubangiji zai kama shi, to za ka ga an ba shi abubuwa ne, to a ba shi wayannan abubuwan sai kasance shi kuma yana ganin ya haye, ya tsallake, ya fi ƙarfin kowa. Kaga kalla inal insana daga ara ustagana. To wannan yawanci abubuwan da ke faruwa kenan. Su mai darjihu ila gayatul halaki, wannan yalwan da Allah ya bashi, to shine kuma zai nannaɗe shi ya tare shi har ya koma cikin halaka. Fitilka ni'imata, a cikin wannan ni'ima da ni'iman Allah zai halaka shi. Ya qulu subhanahu wa ta'ala, ma Allah shahidi kenan. A yasabuna anna ma nabindum bihi, kana zato ne kai dan adam na yi maka kyauta, na yi maka madadi min malin, na baka dukiya, wa banina, na baka ayaye, nusari lahum fil khairati. Sannan wannan musara na aikin alhari billahi shu'uruna, kai baka sani ba a cikin wannan kai ganganci da shi da ka fada. Allah ya kiyaye. Shi yasa ni'iman dukiya yana da bala'i. Ni'iman dukiya yana da bala'i saboda yana da sa mutum saurin ganin ya haye. Saurin ganin ya haye, baya ganin kowa da mutunci aksari. A wannan gurin kuma bala'i ke ɓuya. Alam tara ila rabbika, alam tara, na'am?
إلى ربك كيف مد زلة بدلوا نعمة الله.
Alam tara
ألم تر إلى الذين بدلوا.
Alam tara illazina baddalu ni'matallahi kufran. Ba ku ga mutanen da suke juya ni'iman da Allah ya yi musu ya zama kafirci ba? Baddalin ni'matallahi kufran. Ga suna su suka fi yawa. Allah ya ba mutum arziki, arzikin kuma ya zama kafirci, ya zo yana sabawa Allah don ganin ƙarfinsa yana da shi. Duk yawanci irin wannan Allah ya kiyaye. Wasifatul abdi, siffan bawa an ya kuna da'iman haifan min rabbi, abin da ya kamata ya kasance da'iman haifan, yana mai tsoro min rabbi, la ya'munu ala nafsi bi halin, ba zai amince da kansa ba ta kowane hali. Haka ya kamata. Wannan shine zai baka zuhudu, shi zai baka zuhudu. Wala yadma anna qalbu min khawfi azabillahi, zuciyarsa ba za ta natsu ba saboda tsoron azaban Allah. Qala subhanahu wa ta'ala, Ubangiji ya ce, wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun. Wallazina su ne wannan min azabi rabbihim, daga azaban Ubangiji suna tausasa. Ina azaba rabbihim gaira mamuni, domin azaban Ubangiji tana zuwa ne babu nema ba ne, Allah ya kiyaye. Wal imanu lahu janahani, shi imani fuka-fiki ne guda biyu, ka ɗayare kamar tsuntsu, janahun wa huwa al-awwal, akwai junhi shine na farko, huwa al-khawfu shine tsoro, wa huwa taraji'ul qalbi shine mutum ya dinga dawowa min hashiyatul wa'idi, daga tsoron narkon Allah. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi, qala alayhi salatu wassalam, manzo Allah ya ce, almuminu, shi mumini, ya razanu buhu, yana ganin zanubinsa, kana ƙa'idin tatal jabali, kaman yana zaune a ƙarƙashin dutse, ya khafu an ya ƙawo alai, amma yana tsoron kar dutsen ya faɗo masa. Wal munafiqu, shi kuma munafiki, ya zanubuhu, yana ganin zunubinsa, kal zubabi marra ala anfi, kaman kuda ne wanda yake wucewa kan hancinsa. Allah ke yi. Wal jinahu sani, junihi na biyu, wa huwa raja'u. Kaga bainal khawfi wa raja'i, haka mutum ya kamata ya zama bainal khawfi wa raja'i. Wa huwa ar-raja'u fillahi subhanahu wa ta'ala biyan ya gafira lahu, shi mutum yana ƙaunan da'iman, wala ta asmin rauhillahi wala taqnadu min rauhillahi. To wannan shine raja'i, saboda raja'i nan shine inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Waƙiyan abin da ya faru tsakanin Wahashi da manzo Allah, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafarta wa mutumin da ya mutu yana masa shirka, wa yaghfiru ma yasha'u, ko la yaghfiru an yushraka wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Allah yana gafarta ga wanda ya so. To wannan ishirakin nan abin da ake nufi lokacin musulunta Wahashi, to wannan Wahashi da aka gaya masa sharaɗin musulunci cika, to ai kada ya yi musuluntan kuma Allah bai so ba. Sai ce wala taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Wannan ayar kaga taqnadu, to tunda taqnadu ya zo kishiyansa raja'u ne. Tunda kar ka yanke tsammani ga rahamar Ubangiji, Allah yana gafarta zunubi baki ɗaya. Wannan ayar a dalilin ta Wahashi ya musulunta. To kaga raja'i kenan. Shi raja'i da'iman ya fi an fi yadda, amma ka zauna tsakanin khaufu, bainal khawfu raja. Allah ka ba mu. Biyan ya gafar lau, Allah zai gafarta wa mutum, wala yu'adhibu, Allah ba zai wa mutum azaba ba. Shine wala yatawaqqa'u fihi al-imanu, wannan kuma ba zai zama an samu tauƙi na imani ba. Fa iza tamahaba arja, idan kai tsantsa cikin rajayi wahada shi kadai, bila hufin, ya zama ba tsoro, kana amin, ya zama ka amince da makarin Allah kenan. Wal amnu min Allah, shi kuma ka amince da abin da Allah ya yi, komi abin da aka faɗa ka amince da shi. Min ga min Allah ta'ala ainul kufri billahi, kafirci ne wa Allah. Tunda abu kaza ne in baka sa raja'i a ciki ba, kaga al-imanu lahu janahani, fuka-fukai biyu ne da shi. Wai za ta mahada lahafu, idan ka ɗauki tsoro ka sa zalla wahadau, ya zamo zallansa, kana ya asu minan lahi, ka cire ƙauna ga rahama Ubangiji ba za ka ga duk komi naka irin tsarin 'yan izala da 'yan ɗariƙa, duk abubuwansu za ka ga su wuta kawai, wuta, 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 wuta kawai. Murnansu a ce mutum ya zama kafiri, kafiri, kafiri. Allah ya kiyaye. Wali yasmin lahi, ɗebe ƙauna ga Allah, ainihin kufri, shi kuma zallan kafirci ne yin haka. Ana son rajayi ya fi, rajayi ya fi tare da tsoro, amma rajayi ya fi. Wafi ma hazal ma'ana, a wannan ma'ana ne ya ƙulu sharishi: wala tarayanna fil ardi dunaka mu'minun, wala tarayanna fil ardi dunaka mu'minun wala kafiran hatta tugayibu fil qabri. Wala tarayanna fil ardi dunaka mu'minun, kar ka dinga ganin ana nuna fil ardi dunaka mu'minun, akwai wani wanda yake wani mumini, wala kafiran ko kafiri, hatta tugayibu fi kabari, sai in ka je kabari. Fa ina ihtama al'amru anka mugaibun, domin al'amarin laisa al'umuru fil awaili walakin al'umuru fil awakhiri, lamarin ba farko ba ne, ƙarshe ne. Fa ina ihtama al'amru, domin cika lamari, anka mugaibun, gaibi ne. Wa man laysa za husrin yuhafu min al-makari. Fa inna khitam al-amru, al'amarin yanda ke anka a kanka mugaibu, an ɓoye shi. Wa man laysa za hasaru, wanda ba mai hasara ba ne, ya khafu, ana jin tsoro, min al-makari, daga makarin Ubangiji. Wala ya munu makar layi illa qawmil khasirun. Wassalam. Shoti ne ya ce na rubuta maka wannan min imla'i ya halaina, daga imla'i ne shoti ne mana. Wa min kalami radiyallahu ta'ala anhu, daga zancen shoti ne ƙala ya ce: kullu arifi na fi shugulin an Allah ta'ala, duk wani arifi wanda ya san Allah to ya shagala da Allah. Li'annahu baqiya lahum daraban min huzuzihim, abin da ya saura gare su daraban, wani rabu wannan daga huzuzihim kaɗan, illa ahli tajalli akbari, sai ma abuta tajalli mai girma, allazina la haza lahum fil jannati, wanda aka cire musu a kwaɗayi cikin aljanna. Fa innahum inda subhanahu wa ta'ala, su kuma a tafiyansu cikin gidan aljanna, muqayyiduna fi hadarati qurbi, an yi musu taƙaidi ne a hadaran kusanci. Wa salahum bima la tudiqul uqula wasfu, an sadar da su da abin da hankali ba zai iya, la tudiqul uqula wasfu, hankali ba zai yi ba wajen siffanta shi. Walau annahu wasal arifina bi tajallihi lahum, walau annahu, da cewa shi wasal arifina, arifi ya, walau annahu wasal arifina, da ya kai bi tajallihi, da tajallinsa, lahum, gare su, wa ma a dawon fi zalika, da abin da aka ba su a cikin wannan, lazabu, da sun narke, min haibatul jalali, saboda haiba na Ubangiji. Bai na haulayi, wainan laltifata lahum ila jannati, ba sa damuwa zuwa ga shiga aljanna. Wani imiha da nemata, wala ibrata lahum biha, ba su da wani ibra da aljanna. Aujadat au adimat, sun samu ko sun rasa. Wafi mai kulu ba larifina, a su ne wasu suke fada daga wasu daga cikin arifai, ƙaumu bishawatul farji wal bani mashguluna, wasu sun shawa da wasu mutane, ƙaumu, wasu mutane, bishawatul farji, shawarsu mata, wal badani, ciki, mashguluna, sun shagala kanka. Wal mujalasati qaumin akharuna, Wasu kuma abokan zaman qaumun akharuna, wasu jama'a ne. Fama faza billahi gairahum, ba abin da suka amfana da Allah wasunsu. Fa innahum fi kulli lahazatin, kowane lahaza ya tajalla alaihim, Allah yana tajalli bi ma nasabatu lil tajalli al-awwali, wanda Allah yake musu tajalli kamar tajallin farko, kalbahari ila nuqdatin, kamar kogi ne aka mai da shi nuqda. Wa hakaza, haka nan fi ma yudrikuna min lazati, abin da suke riska na jin daɗi, wannan imi da ni'ima, wal farahi da farin ciki, wasu sururu da farin ciki. Bi haisu, ta gurin da annan lau ɗulibu bilhuri, da za su ce a ba su matan hurul aini lazatan wahidatan, lahaza ɗaya, lasta gasu minum, za su nemi tsari, kama za su nemi taimako, kamar yasta gasu alal nari minan nari, ba sa son a ba su saboda shagalansu da Allah ga baki da yadda za ce a ba su hurul ne, suna roƙon Allah, Allah ya raba su da su, Allah ya raba su da su, saboda ƙurbinsu wajen Ubangiji, kusancinsu da Ubangiji ya fi daɗinsu da neman farji ko komai ma. Shi yasa suke fada abin da malamai suke fada a cikin arifai, suna cewa suna son Allah ya haɗa su nan manzo Allah, in dai Allah ya ba su manzo Allah komai ma a jinkirta. To irin wannan ne, wannan irin masu mawaƙa ma aiko wanda suke faɗan haka, saboda samun ƙurbinsu zuwa ga hadarar manzo Allah, to daɗin da suke samu a wajen manzo Allah ya fi daɗin da suke samu a matan hurule ne. Eh, kusancinsu da manzo Allah, to kusancinsu da Allah ya fi kusancinsu da iyalai wanda za su ji daɗi na neman duniya. Famun hulasatul uliya, wannan su ne maɗaukaka min safatullah, daga cikin tsarkakukun Allah. Wa hazal maqamu, wannan maqami afdalul maqamati, shine mafificin matsayi, wa alaha, mafi ɗaukaka. Wa hazal maqamu, wannan maqami lam yakun li adam min alamina, ba kowa yake samu siwa hadhi ɗaifa, sai wa'annan, illa huwa sallallahu alaihi wasallam, sai dai manzo Allah. Law hadhi rutubatul aliyya, shine wanda yake da rutuba alaliya wanda ya tsallake kowa, ma musharakati lil alamina, tare da musharakansa ga alam fi shawatul badani wal farji. Fa haza, wannan la yajibu an haza, babu abin da ya tsare shi ga barinsa. Wa hadha la yajibu an al, wannan bai tsare shi daga wani ba. Fa huwa bi darurati, ta wajen darura, annan man zaqa zalika, duk wanda ya ɗanɗani wannan fi janabin, a janabi, lam ya qadar an yaltafta ila gairi, ba zai iya ya waiwaya zuwa wani ba. Wa man allafa talazuza, duk wanda ya ji daɗi bi talazuzi bil huri, da jin daɗin matan hurlaini, wani waye niyami, da nau'i nau'i na niyama, lam ya qadar an yasbitu li hadha al madalabi, ba zai iya ya tabbata ga abin nema ba wannan, wala an yahu haula, ko shiga ɓangaren da ake nema na shugul lahi, illa huwa sallallahu alaihi wasallam. Manzala ne kawai ke da wannan, shine wanda yake da ƙarfi akan kowane, sai kuma wanda Allah ya zaba ya sa su akan irin wannan. In ta ma malahu alaina, yana daga cikin abin da Shehu Tijjani ya mana rubutu aka yi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara mana imani, Allah ya soyanta da mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار اللازم. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن مكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في الإمكان واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.